أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum. Wato yan uwa, kamar yadda kuke gani, na kafe hoton wannan bawan Allah. Wata shawara ce daga gare ni zuwa gare shi. Malam Alkanawi, da a ce ina da dama zan baka shawara, to da na ce ka daina wa'azi kwata-kwata, ko kuma ka gyara uslubinka. Ka daɗe kana ta yin abubuwa, amma dai har yanzu ban ga ka sami nasara ba. Ko kai baka lissafin cewa nasara kake ci ko ba nasara kake ci ba, ina ji dai baka yin wannan lissafin. Hakika yan uwa, fara kallon wannan bidiyo dai ku ga me nake cewa a ciki, sai in ɗora muku.
Lallai hanyar Shehu Ibrahim tauhidi take koyawa, ba ta koya wani abu saɓanin tauhidi. Shehu ya ce abaina siwa tauhidi wasu sunnatu lati anil Mustafa turwa wa an sahbihi turwa.
To bayan na yi wannan bidiyo, kamar yadda kuke gani, dueting ɗin shi ne ya fito yana neman a zo a tattauna. To daga baya na fahimci gaskiya ba tarbiyyar mu iri ɗaya ba. Yana kiran mutane mahaukata da shashashe. Bayan na yi wani bidiyo ma, ya je ya saka a shafin shi, ya kira ni da shashasha, ya saka nan ya ce a nemo masa ni. Tabbas na gani, mutane sun gaya min, dan bana bin shafin gaskiya, amma mutane sun sanar da ni kuma na je na gani. Abin da ya hana neme ka shine wannan shashasha da ka saka. Ya za kai ka zo kai magana da shashasha? Kuma in na zo kuma na ce zan yi magana da kai, nima in ce maka shashasha kenan. Wannan ya saba da tarbiyyar da aka bani a gida, kuma ya saba da tarbiyyar da malamanmu suka bamu. Ita tattaunawa ta addini ana yin ta ne don a samu fa'ida, ba don a ci mutunci ko a ƙure wani ba. Ni zan zo wa la'alla da neman fa'ida, kai kuma za ka zo don neman ka ƙure ko ka ci mutunci, kana kiran mutane shashashai. Wannan ya saba da ƙa'idar da aka bayar ta yin da'awa. Yan uwa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo da nake faɗa.
A tafsirul Maisir me yake cewa da aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'iza al hasana wajadilhum billati hiya ahsan? Sai ce ka kira ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, anta wa man ittaba'ak, da kai da wanda ya bi ka, ila dini rabbika, zuwa addinin ubangijin nan naka, wa tariqihil mustaqimi, da hanyarsa wato miƙaƙiya, da wannan hanya ta nubuwa. Hikima ana fassara ta da nubuwa, hikima ana fassara ta da ilimi. Wato mun fassara hikima da ilimi, to wanda Allah ya maka wahayi da shi a cikin littafinsa da kuma sunna. Sai gaba ya ce wa khatibin nasa bil uslub, ka yi mukhadaba da mutane da uslubi almunasab lahum, wanda yake dangantuwa da irin yanda suke. Wansa lahum nasahan hasana, kai musu nasiha, nasiha kyakkyawa. Wajadilhum bi ahsani durqil mujadala, kai jayayya da su da mafi kyawun hanyoyin wato jayayya, min rif, na sauƙaƙawa, wallin, da kuma tausasawa.
To yan uwa, ga abin da aya take cewa, ga kuma abin da malaman tafsiri suke cewa game da yadda ya kamata a yi da'awa da kuma yadda ya kamata a yi musayar magana, a yi jayayya a cikin addini, ko da ɗan uwa a addini ko da wanda ma ba a addinin yake ba. Ga dai ka'ida, kuma na tabbata kai shehin malami baka cika wannan ka'idar ba. Kai ma zaka gaya ma kanka gaskiyar cewa baka cika wannan ka'ida ba. Saboda haka abu na farko, za a iya samun dama a tattauna, amma sai an gyara wannan tarbiyyar. Abu na biyu kuma, sai an samo mana a nassan da ya tabbatar da wannan salatin da kake yi da wannan iftitahin. Yan uwa, ku ji salatin da yake.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد.
To wannan salati shi kake yi in zaka buɗe karatu. Sauran malumman ku duka akwai salatan da suke in za su buɗe karatu, ko dan wanda kuke ba Salatul Fati bane shi sa shi bai zama biɗa ba. Saboda haka ina neman kada ka kawo nassin wannan magana da wannan buɗewa da kake da wannan addu'a mai attukulan, shin Annabi ya yi ta ko bai yi ta ba? Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma za mu zo mu tattauna, amma kai ba za ka yi mun suna ba. Abin da za mu fara tattauna shine kai ba ka isa kai mun suna ba, sadaka sai dai nassi ya zo ya mana suna. Sadaka za mu zo mu zauna, kai ka faɗi yadda kake a izalanci da salafiyanci da sufofinku, ni in faɗi yadda muke a sufanci da ɗariƙa da sunna. Saboda haka sai mu nemo nassi ya yi mana suna, amma kai ba za ka zo ka yi mun suna ba bayan na san abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne ba. In ka yarda da waɗannan matakai ukun, to za mu iya zauna mu tattauna a bisa wannan sharaɗi. Na farko, ka gyara tarbiyyar ka. Tattaunawa a addini ana yin ta cikin girmamawa ne, ba da cewa mutane mahaukata ko shashashai ba. Abu na biyu shine ka kamun dalilin wannan hadisi, wannan salati da kake yi da wannan addu'a. Abu na uku shine in mun zo sharaɗin farko, ba za ka yi mun suna ba, sai dai nassi ya mana suna, sai kuma mu ci gaba da tattaunawa tun daga kan tauhidi
da kuma matsalar biɗa da yadda malamai na salaf suka fahimce ta kuma suka fassara ta
zuwa ƙasa. Ina fata Allah zai sa mu gane alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kasilar da kan al'ummar Annabi Muhammad zai haɗu su ke yin magana da murya ɗaya. Tattaunawa ana yin ta, amma ba da sigar cin mutunci ko ƙurewa ko urustawa ba. A'a, haka kawai ma malamai sukan watta a maudu'i a zo a tattauna a wasa ƙwaƙwalwa, amma mu a nan sai na fahimci ba haka ake yi ba. Sadaka ga dai sharuɗa na nan na bayar. Ɗan uwanku a Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.